Shin mai ciki ya kamata za ta iya, idan ba za ta iya azumi ba, ta ciyar? Idan kuma ta ciyar ɗin, shin bayan azumi za ta iya ramawa? Allah ya ƙara lafiya.
Na'am. Shi ne tambayar? To, na farko dai dama an ware wasu mutane. Da wacce take da ciki, cikinta ya girma, cikinta ya girma ko yau ko gobe haihuwa, ba za ta iya azumi ba. Sai aka ba ta zaɓi biyu, ta ci abinci, ta sha abin sha, ta ƙoshi a watan Ramadan, ta ciyar. Idan za ki ciyar ki rama azumi, ai ba za ta ki ciyar ba. Eh, ai afuwa aka yi miki. To kaga ɗaya kenan. Da matar da ta haihu, sabuwar haihuwa ko kuma ɗan ya ɗan kwana biyu. Saboda haka kwana biyu shine kamar ya yi wata 4 ko wata 6 ko ya wata 10 ma, sai take ganin idan ban ci abinci ba nonon nan ƙamewa zai, ɗan nan kuma zai lalace ko ya mutu. Saboda ba nono a jikina. Abincin nan shi zan ci, ɗan ya ci. Sai aka ce ita ma ta ci ta ciyar. In kuma ta ga dama za ta iya azuminta, ta yi azuminta. Kaga biyu kenan. Da tsoho ko tsohuwar mace wacce ba za ta iya azumin ba. Tana azumin ma kawai saboda tsufa za ta iya ɗauka ta ci abincinta. An ce me ta ce me ake yi? Ya tsohuwa ka yi. Me yasa annabi ce dan tsohon tsohon shekara 60 ya haura 60, duk abin da ya kuƙyale shi, Allah ma afuwa yake. Ko shirme ko wajen ibada ka ga yana ibada fitsara ne zuba, ka ce baba fitsari ƙyale shi, Allah ya karɓa. Da can tun yana da farin sawu yake wa Allah ibada, amma da ya kai lokacin da Allah zai rikita shi, to ƙyale shi a rikitansa. Allah ya masa afuwa wannan da makamantansu. Allah ya samu dace. An gane da matar da take da rashin lafiya, kamar yanzu wannan abin da ta shigo, ya sunan da ma da take riƙe jikin mutane, walsa a hawa sha walsa da ta shigo ta ɗaura bayan mutum, ta ɗaura ƙirjin mutum, ta ɗaura kafan mutum, ta ɗaura hannaye, ya zama da azumi ba zai iya ba, zai iya mutuwa, sai ya ci irama. Amma idan yana ganin wannan cutar fa sai dai in mutu da ita, to sai ya ciya. An gane ai. To duk waɗannan haka za su. Sai wanne ka ce?
Eh, sai kuma
Ta tawai ita.
Na'am, yawwa, shi ne dai dama.
Shi ne ko?
Eh, ciyarwa.
Eh, ciyarwa in ta ciyar, duk wanda aka ce ka ciyar ba zai rama ne. Eh, ciyarwa shine a ci da mutum. An gane? Ka bar mutum ɗaya za a ciyar. Za ka ba shi abinci ya ci ya ƙoshi. Ana kai azumi sai ka ware wani talaka. Ka ci wannan kafara ce da aka ce na yi. Kullum ka kawo kwano karɓa abinci. Da lokaci ya ana kan a sha ruwa ɗau da kira, ka ci kamar kwano wanda ka san wannan zai ce kogin ma ta ɗauro ai ya saboda shi. Sai ka bashi ka ci wannan kafara ce, ka sanar da shi kafara ce. Shikenan magana ta ƙare. To ka gani wannan Allah al'afu ne, yasa Allah ya afuwa. Wasu malaman fiqh suka ce za a rama, aka ce a ba rama, ba ramawa. An gane. Wannan kuma ba zai iya kafara ba. An gane, ya ci din ba zai iya kuma kafara ba, kuma ba zai warke daga cutar ba, ya za a yi? Subhanallah, ka ji. Ba shi da ɗa, ba shi da miji, ba ta da miji, ba wani wanda zai taimaka. Shikenan ya faɗa a kansa. Ka ji dalili. Shi sa to shi Allah akwai abin da yake afuwa akai yake sauƙi a kansa, musamman akan ibada da ta shafi Allah zalla za ka yi wa, ba haƙƙin wani ne a ciki ba, haƙƙin shi Allah ne a kanka. Haƙƙin wani shi ne Allah yake kallo ya ce to ka je ku yi sulhu, ni ba na zalunci ko ku ya tsakaninku, in kuka yi sulhu ka shirya, to ni da ba mai afuwa ne sai mu gafara. Eh, to ka ji dalili. Na'am, shikenan ko?
Na'am, alhamdulillah. Sai kuma tambaya ta biyu. Malam, da Allah ya ƙara min bayani akan mace ce mijinta ya tafi shekara 10 ba a gan shi ba. Har aka je aka yi mata gaiba aka raba auren. Sai ta auri wani. Bayan wata 3 sai mijin ya dawo. Lafiya. To ya abun yake?
Eh, ba sai su koma kotu ba?
Kotu za a koma gun alƙali, shi ya san yadda zai yi. Amma tun da tambaya ta aka yi a gurguje, auren gaiba idan aka yi kaso biyu ne zuwa uku. Ta je gun alƙali ya ba takarda sai ta yi aurenta. Bayan wata 3 in ta tare, to akwai doka ana. In bata tare ba, tana gidansu dai an ɗaura auren. Wata 3 sai ga mijinta ya dawo. Ina zuwa ya ce ke ya aka yi? Ta ce wallahi an ɗaura aure ban tare ba. To auren ta ya mutu da wancan tsohon wanda aka yi gaibas. Ta dama ta wannan. Ya ce to ya biya sadaki, ya kaza ya kaza, duka biya. Sai biya. Idan kuma ta tare, matarsa ce, sai a kira ta, a kira tsohon mijinta, a kira sabon mijin, a ce ga su nan, wannan sabon mijinki ne, wannan tsohon ne, wanne kike son zama da shi? Ta kalle su ta ce to kai tsohon guduwa kake ka bar mu, shi ko wannan kullum muna tare da shi, ya ka san abin da ya kai, Allah ya ƙara mana fahimta. Ce to in ta zaɓi sabon shi kenan, kai tsohon wancan alƙalin dama sai baka takarda, gashi nan, sai a ɗauko wani abu kamar hulɗi kenan sai a baka, shi kenan auren ku ya rabu da ita abada. In kuma ta ce ni tsohon miji na zan koma amma ya daina tafiya ko ina, sai a ce to kai me ka kashe? Kaza ne, sai a biya ka. Ai tana da ciki kuma, sai a ce to a bari ta haihu. In ta haihu ɗan waye? Ɗan sabon ne. Ya zama ɗan na sabon kuma ɗa ne na halal, dan doka ce ta bashi. Ka san malaman bikin sun warware abubuwa. Ka san ni ma na burki sai goma. Yau kuma ni ma yau bikin ne. Eh to kaji yanda ake. So da haka to kaga wannan shine masala. Wanda amma ga kotu nan. Dama shi alƙalin ya karanci Tuhfatul Ahkam, ya san komai. Dama da an zo da badakalan ya san yadda take, ko ba haka ba? Eh, wannan da ya tambaya aka yi dan a ƙara haske a kai, ko ba haka ba? To wannan shine abin da yake akwai. Allah ya samu dace. Na'am.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Sai tambaya ta uku, malam Allah ya ƙara lafiya, wanda yake cewa shin mutum idan ya mutu da azumi a kansa za a iya rama masa ko a ciyar dalilin wannan azumin?
Eh.
Allah ya ƙara lafiya.
Na'am, idan mutum ya mutu ana bin sa azumi 10 watan Ramadan, wanda za su gaje shi ‘ya'yansa ko matansa ko iyayensa ko ‘yan uwansa, sai a raba azumin a ce to kai babanku Allah yana bin sa bashi, bashin Allah shi bi cancantar a biya. Nawa ake bin sa azumi? 10. Babban ɗan sai ce zan yi 5, ɗayan ya ce zan yi 2, ɗayan ce zan yi 3. Sai mala'iku su ce Allahu akbar, yanzu ya kuɓuta daga bashin Allah, haƙin ya koma kanku, sai kun yi. Shi ba ruwansa, kamar mutum ne ana bin sa bashi ya mutu, aka ce ana bin sa 100,000 babanku, ko bai biya ba har ya mutu. In yana sane ransa ya rinka kai kawo tsakanin sama da ƙasa a nema azaba. In yana sane, ma'ana yana da kuɗin ya ƙi biya. Me kuɗi? Kana da ɗan gidan da zaka sai ka biya bashi, sai ka ki. Kullum kana cewa zan bayar, zan bayar, ana ka daure ka biya, kar ka mutu ana bin ka, har ka zo kai kirin, to ka shiga azaba Allah. Wannan bashin wallahi sai ka biya shi. Sai dai ƴaƴanka su yi ƙoƙari su biya, kuma ba in ka mutu za a ɗauko wancan kuɗin naka na gado a biya bashi ba, a'a, sai dai a fitar da doka abin da ta ce a bayar. Ɗaya ba za a ƙara ba, sai a ce to wannan shi doka ta ce, wannan kuma na magada ne, ko da bai kai abin da za a biya ba, ko kuma kwa iya biya masa. In kun biya masa sai a cire shi daga waccan azaba ko ƴaƴan nasa. To kamar haka ne. So da haka sai su raba azumi, inda matarsa ma za ta iya ta ce zan yi guda 3, in matansa 2 ne ko 3, zan yi biyu biyu. Ɗansa ya ce zai yi, ɗan uwansa zai yi, kai ko abokinka ne ya ɗauki nauyi, shikenan Allah ce to ya kuɓuta daga wannan bashin, kai mun ɗora ma, kuma sai ka biya. In dai a mutane ka ce na ɗauki nauyin bashin azumin da ake baiwa ni guda kaza zan yi matsayina na abokina, shikenan. Haka kuma idan kuma abin da ake so ne ‘ya'yanka wanda za su gaje ka, shi ma azumin a biya Allah haƙƙinsa. Wannan shi abin da ake buƙata kenan. Allah ya samu dace. Masha Allah. Sai me?
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Sai mai tambaya ta ƙarshe yake cewa malam da Yana so a ƙara masa bayani akan yadda ake wankan janaba.
Wankan janaba gaskiya ne, farilla ne, wajibi ne. To shi wankan janaba ya kasu kaso da yawa, amma dai misali sai a ce kai mutumin ahal badawi ne, kai na ƙauye ne, sai janaba ta same ka, sai ka tafi gona da janaba a jikinka, sai ka zance Allahu akbar, za a yi sallah a zuwa. Sai ka ce to gashi na baro gida, kan koma gida ma lokacin zai fita. A ga ruwa, sai ka ga ruwan kogi na tafki yana gudu, sai ka cire kayanka, ba kowa a gun, ka kalli ko ina ba kowa, sai ka ce bismillahi, sai ka faɗa ruwa, kai facal facal, ka wanke ko ina, kai ɗan yi nutsan nan da ake.
Allah
Ka san kai nutse ko ina ruwa ya shiga, ka wanke jikin, ka cuccuɗa, ka cuccuɗa, shikenan ka fito wankan janaba ka yayi, ko ina ka wanke. Wannan ike manomi kenan, shine fallahu, manomi.
Na'am.
Shi za ko kiran sallah na kaza hayya ala falla, ba a sa wannan ƙarfin, ana cewa ku togo manomi daga wata wani
Allah. Na'am. Allah lafiya.
eh an ko ba ne ka karance shi a nitsi, an ba karance sai ka zo ka ta kwada abu yana neman lada ko na kana kira me kan ka ce a togon sallah hayya ala kaza, wani kana to a togon manomi.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Eh, Allah ya samu dace.
Na'am.
An gane ko? To sannan kuma a gida ne kana da shaya ko ta gida wacce ake buɗe ta shu ɗin nan.
Na'am. Na'am. Allah ƙara lafiya.
Eh, to sai kai niyya, kai bismillah bismillah, shikenan ka gama. Sai ka shiga cikin ta ka wanke ko ina, matsi matsin ka ko ina da ko ina, ka cuɗe, wankan ka yayi. Kaga biyu kenan. Na uku, in za ka yi wanka da buta rufaffiya, ba mafatuhan ba ce, ba a buɗe take ba, a rufe take. In ka tashi shiga ban ɗaki, ka shiga ban ɗaki, sai ka tsuguna akan ƙafarka ta hagu, sai ka tuntsuro da ruwanta, ka wanke hannayenka guda biyun iya ko'in hannu. Sannan sai ka nau farjinka, ka wanke farjinka, ka yi salti, ka yi natari, ka karkaɗe, ka tatso abin da ya saura a ciki, ka wanke, ka tashi ma tun da ba kowa, ka ɗan yi tsalle, ko nuna muku tsallen da ka ɗan yi tsalle cap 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 kamar sau biyar, in gun ba taɓo ba ne inda zai ɓata kawai, da yake yanzu duk ko ina siminti.
Na'am.
Ka dafa garu ka yi tsalle, wai ya daɗa saukowa, farjin kai kuma nokewa, sai ya daɗa zubowa. Sai ka daɗa wankewa, ka wanke cinyar ka dama da hagu, ƙasan ƴaƴan yatsun sayeninka, ƴaƴan maraina, ka wanke su, ka wanke wayannan ƙwayaƙwayan guda biyu, ka wanke dogon.
Na'am.
An gane ai?
Ƙara lafiya.
Eh, to ai haka ne ko? Ka wanke sosai. In ka wanke zuwa, sai ka bi cibiyarka cikinta, ka ɗan gwano ta, ka wanke duk, ka wanke ko'ina. Mace ita ma haka za ta tsuguna ta yi fitsari, ta wanke duk farjinta da cinyar dama da hagu, gaba da baya, ta kuma tsarki ko ina ta wanke shi, ta miƙe tsaye ta yunƙuri. Dan wani sai ka gama ka zo za ka yi ibada sai ka ji ya zubo, ka ga an samu matsala, musamman mata. To sai ta yi yunƙuri, ta yi yunƙuri sosai, ta ƙaƙau duk ta fitar da, sannan ta wanke fes. To shi ma namiji haka zai. Sannan sai a ɗaura alwala marratan marratan, komai ɗaiɗai za a wanke. A wanke hannu zuwa nan so ɗaya, zuwa nan so ɗaya, zuwa nan. Sannan a kuskura baki so ɗaya, a shaƙa ruwa so ɗaya, a wanke fuska so ɗaya, komai dai da alwala da muka sani so ɗaiɗai. Ko kai jinkirin wanke ƙafa ko ka wanke ago. In kai wannan sai ka ɗauko yanki ko tsumma mai kyau, saboda barin lam'a a baya ina wajabta azaba Allah. Sai ka ɗau wannan yankin sai ka sa, musamman yanzu akwai soso na zamani, sai kai soso biyu, ɗaya na sabulu, ɗaya na wankan janaba. Ko kuma in ka tayi ka wanke na sabulun ya wanku sosai, sannan sai ka yarɓa shi, ka kwara man ruwa, ka goga, ka goga, ka ga lam'a a baya babu, kai kanka inda hannunka ba zai kai ba soso ya kai ma. Sai ka wanke, ka gama jikinka da ruwa gaba ɗaya. To in ka fito baka taɓa farjinka ba, wannan alwallar za ka iya kowace sallah da ita.
Gaske.
Sallar farilla ko ta nafila duk za ka yi, kuma ko sallah nawa ce za ka iya yi da ita wannan alwallar.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ka fita daga cikin zunubi tamkar lokacin babarka ta haife ka. Shi wankan janaba Bayan fa kayi wankan janaba, to kuma Allah ina kallon yanda kai tsarin da Annabi Muhammadu ya zo ma da shi. Sai Allah ya fitar da kai daga laifukanka gaba ɗaya. Ka gane ai, kamar lokacin babu ka tafe ka shikenan. To amma idan baka iya wankan janaban ba, to da matsala. Kuma sannan ruwan ya zamo mai tsarki ne. Kamar yadda aka sani, ruwa ana gane a siffa uku. Na farko ka gane launinsa a ido, na biyu ɗanɗaninsa, taste ɗinsa a baki, na uku wari ko ƙanshi ko ɗoyi a hanci. Na sha faɗa, sabon manzon Allah in suka yi aure, sabon aure, sai su ɗauki ɗan turare sai a tsarta a ruwan. Sabuwar amarya dama da ta zo abin da ake fara ganewa tana ibada ko ba ta, idan kakka zo kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati hatta sa'ala rajulun an ahli baiti. Dukkan ku masu kiwo ne, za a tambaye ku abin da Allah ya ba ku kiwo. Mace a ɗakin mijinta mai kiwo ce. Ƙwaya hatsin za ki ɗauka ga yamas wane, eh, almajiri ya zo zan ba shi abinci in bayar, in ya ce bayar ki bayar, za ki samu lada, zai samu lada, shi ya nemo. Amma kar ki ɗauka ki bayar mutuƙar bai ce ki bayar ba, don in baki ci abincin ba akan ya hana ki abinci aka kashe ma aure. To tun da ko ya nemo ba ruwanki, daidai gwargwado ki ɗauka ki ci ki ƙoshi. Inda ɗan ke ci ƙoshi gwargwadon iko, shi ma ki zuba mai ci ƙoshi, kar ki almubazzaranci da wannan abu, an gane. Sannan in ya ajiye kuɗinsa, inda ya ajiye izo ya tara, in kin ga ya abu sai dai ki gyara mai, ya ɗora kan tebur ya faɗo ƙasa, sai ki ɗora kan tebur, kar ki ɗora ƙarƙashin littafi. Nan Sata sata.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Da kin ɓoye kuma na zo na ce suna ina, kin ce ni ma ban gansu ba, haka take ɗaga littafi. Eh, ba a haka. In wando ya ajiye kar ki taɓa wandonsa, ba ruwanki da wandonsa, ko gyara man ma kakki. Dan kar ki zo gyarawa ki ji ɗan tudu, ki zura hannu, mala'iku suna nan raƙibu da atidu, suna kallon ki, suna kallon zuciyarki. Ki sa hannu ki ɗebo ki ga adadin su, har ma ki taɓa wani abu, ko kuma kawai ki jibga man wasu nauyi saboda kin ga yana da kuɗi yau. Na sai ruwa, na sai sabulu, jiya na cika ma kuɗin cefane, mai ma babu ya ƙare. Ki ragargaza kuɗin, ka ga haka suke. Shi sa mazan sai su ɓoye kuɗin. Ita ko matar tana so ta ga nawa ne, shi kuma baya so ta gane. To duk rashin gaskiya ne. Inda gaskiya ne na ni na ɓoyewa, in zube ma a gaban ki ba.
Allah ƙara lafiya.
Allah yana kallon ki, ga mala'iku da ya jera miki. To duk ba a son mace zama wannan. Ici ne mai kiwo ce a ɗakin mijinta. Duk abin da yake bai kamata ba kake masa. Wanki da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ce ba na son shigo wannan ce ne, to ya haƙuri, in ya zo fita soro ku gaisa yi lulluɓi. To ki haƙuri, doka ce ta bashi, ya haƙuri. Ɗanki da ya balaga ba a so ki ɗaurin ƙirji a gabansa. Ɗaurin ƙirji, ka ga mace ta ɗaura ƙirji iya nan, in za ta buɗe sai ɗanta ya kalle ta, a kanta zai fara gane farjin mace. Kuskure ne, ba kyau. Wani mijinta ya ce mata ki daina ɗaurin ƙirji, sai kuma shi kenan. Sai matsala ta zo. Ɗana ne ba ɗanki ke wace ce? Ba gashi muna kallo ba, ce ɗaya nemi uwarsa, ya nemi ƙanwarsa, uwa ɗaya uba ɗaya, nemi yarsa, uwa ɗaya uba, duk gashi an gani. Ai annabi ya ce kar a fito a kauce abin kawai. Ai ba ana nufin zargi ba ne, don ki kiyaye dokar Allah. Duk ki zama, me yasa matan sahabbai da hijabi suke ba sa zama ba hijabi? Matan mu ne yanzu yanzu suka ga dama za su, sai yanzu suka ga dama suke. To kaga dole ne mace ta kiyaye, in za ki zauna ki sa wando, ko ɗanki ne na ciki ki, ai ba a so ga tsare ki. Wannan aka halatta duk duniya mutum ɗaya ne mijinki. In tumbur za ki yi, yi tsirara ki gani, shi ma ya tsirara ki gani, an halatta ma an halatta miki ko biyu. Magana ta ƙare, ba shi kenan ba. Amma ce kina takama ko ƴaƴanki ne ko ƙannenki ne ko ƴan uwanki ne ko mata ne ƴan uwanki, duk an haramta miki. Ki rinƙa buɗe tsiraicinki, kowa ina gani, babu kyau. An gane. Haka shi ma mijin naki haramun ne ya miki abin da bai kamata ba. Duk dokokin da Allah ya ɗora masa, to i zama ina bi ɗaya bayan ɗaya, i baki abinci gwargwadon iko, i baki abin sha, in bai samu ba i miki ladabi, i ce yau an fita cikin ikon Allah ga abin da aka samu. Ko me ya karɓi ki ce Allah ya aiko da shi gobe, ta ɗauro yana fita Allah ya ruɓanya ma, in ya zo shi ma ya ruɓanya miki. Haka ake yi, ba a buƙatar mace tsawanta miji kan wasu abubuwa. An gane ai. To Allah ya sa mu dace. Na'am, an gane. To kaga a nan shi ruwan sahabbai in yi ɗan jefa tunani a ciki sai ce Allah ya kaddara mun yi aure da ke, ɗauki ki je ki alwala wa Allah sallah raka'a biyu ta godiya.
In ta je ta ɗauka gun shaƙa ruwa sai ta ji da ƙanshi, sai ta ce ah, ya kai wannan mijina, ai ruwan zai alwala na ji ƙanshin turare. To malama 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 ce, kaɗan ɗan gyaran kaɗan za ka yi. Amma ta yi alwala ta ce mai sallar, to jahila ce fitik, kana da aiki. Sai ka duƙufa ka koya mata siffar ruwa, ka koya mata yadda za ta yi alwala, ka koya mata tsarki, ka koya mata wankan janaba, ka koya mata wankan nifasi, ka koya mata wankan tsafta, ka koya mata yadda za ta yi rayuwarta in jinin ya zo, wani lokaci ya zo, sadda ya zo mukutari ya shiga na sallah, baki ta kin yi sallah ba, to wannan sallah tana kan ki koda bayan kin yi wanka, yanzu dai ba za ki ba, amma tun da kina ji aka yi kiran sallah baki ta kin yi ba, sai da ko ina aka yi sallah sai kuma jini ya zo miki da kin ɗau buta, to wannan sallah tana kan ki, da kin yi sallah farkon lokacin har kin gama sallah ki jinin bai zo miki ba, sai ka bata dokoki. Dan idan ka bari matarka ta je gaban Allah da sallah kaca kaca komai a lalace, annabi ya ce Allah baya zalunci. A gaban Allah za ka kai komai naka yayi, sallar ka ta yi, komai naka yayi, ita kuma ta zo bata yi wankan janaba ba, bata yi wankan haila ba, abin da ka sani ka dakume ta ka sa mata janaba shikenan, ka bata abinci ka tafi kasuwa ka je ka dawo. Ba haka ake rayuwar musulunci ba. A'a, dole musulunci ya baka dokoki akan iyalanka, sai ka koya musu wannan. In ka koya musu wannan to ka fara fita daga ciki. Sannan ka biya mata karatu ko da rabin izu ne kai, ko sura 10 ce kai, sura 5 ma da fatiha ta ringa ibada da ita, ka fita. Bare kuma inda dama sai ka ringa biya mata, in ba dama kuma ya za ka yi? Ya za a yi? Eh, ya ga wancan hanyar da aka ce aje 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 ka ɗauko yaro wanda bai balaga ba, malami malami, ka ce ka rinka biya matata karatu, ke ki rinka sa hijabi duk ki rufe jikin ki gaba ɗaya, sannan ki ce ya shigo, ki sunkuyi da kanki ƙasa, ina biya miki kina ji, in kika iya shi kenan ya tafi, gobe da ni kuma zan rinka biyan sa. Ki ji tsoron Allah, ki kiyaye wannan dokar da na baki, dokar manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kin ga dai shekararsa 18 gashi nan, haramun ne ya zo ya karanta da ki. Amma dan idan mu baki da ilimi kuma da matsala, ibada ba za ta yi ba sai da ilimi. Shi yasa ne yadda in miki karatu. Biya mata Qur'ani, ya biya mata hadisi wanda ya zo na fiqhu. Annabi ya ce man yuridullahu bil khairan yufaqihuhu fi dini. Wannan Allah yake nufinsa da addini zai sanar da shi addini. Kaga shikenan, kaga a nan ka fita. Wannan shi suke yi sabai. Sai mace su gyara ta, su tace ta, su tsarkake ta, komai ta iya ilimi gashi ya wadace ta. Mu yanzu ba haka ba ne. Shi sa wajibi duk wanda zai aure ya san dokokin haƙƙinsa da haƙƙin matarsa. Kar ki zama kawai abinci isa ne ya bata, ya bata sutura, ya bata abin sha, ya jima'i da ita, ya zuba mata mani ta zuba masa, ya fita kasuwa, ya rabu da ita, zai ta ruwa ta kwara a jikin ta, wanke jikin ta da sabulu, ta rinka ganin ta ci ado ba ado ba ne. Bala'in kanka zai dawo. Ranar alkiyama Allah sai ya ce a bashi aikinta kaca kaca ɗin nan bari, shi kuma ɗau aikinsa tatacce a bata, a bashi. Shi sa wajibi mutum dole sai ya koya matarsa ibada, dole ne wannan ba, in ba ka ba da kai da ita Allah duk watsar da kuji. Ibada Allah ba a ce a yi ta da ka ba, sai ka san abin da kake. Ko alwallan nan in kai ba makaranta ka je ba ba, malaman nan guda huɗu, Imamu na Malik, Imamu na Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbali, Imamu na Shafi, ba huɗu ba, su ne malaman duniya. Suka ce in kai tsarki ba tare da ka je makaranta ka koya ba, ba kai tambaya ba. Sannan kai alwala baka je makaranta ka karanta ba kai tambaya ba. Kai wankan janaba ba tare da ka je makaranta ba, ba kai tambaya ba. Kai wankan mace ta wankan janaba, ta wankan nifasi, ta wankan raina, ba makaranta ta je ba, kawai ta iya ne. Suka ce duk bai ba, sallar ta bace ba. Komai na ce ta je makaranta ko a koya mata. Ka san ko muna da aiki. To addini ba da ka ake ba, dole sai da ilimi, dole. Allah ƙarar da mu. Shi yasa duk wanda yake yana da faɗa a ji, ko malami ko mai kuɗi, dole sai ya tsaya ya koya matansa gwargwadon abin da zai koya musu. In ba haka ba suna da rigimar su da Allah daban, an ba shi amana ya ci amana Allah. Ka san ko ne ci amana Allah, Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah ka samu dace, Allah ka ganar da mu alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Shikenan ko? To masha Allah. Allah ya samu dace.